Gani ga ka, gani ga ka, gani ga ka, gani ga ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ali M Yarima, kamar yadda kuka sani. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Gani Gaka. Shirin da ke zaƙulo muku muhimman abubuwa mabambanta. Shirin da ke zama da mutane daban-daban domin bayyana muku ra'ayyuka da dama da kuma wasu abubuwan mabambanta waɗanda za su ilmantar da ku, su nishaɗantar da ku, sa'annan su faɗakar da ku. A wannan lokaci muna tare da matashi ɗan gwagwarmaya wanda ya tsaya da ƙafar shi. Za mu je mu dawo domin ku san da wani matashi a wannan lokaci muke. Kar dai ku sha'afa, idan a Facebook kuke tare da mu, ku taimaka ku danna mana liking, ku yi sharing, sa'annan ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan comment section. Na gode.
Gani ga ka, gani ga ka, fayyace duk matsalarka. In kana jiran daɗin ƙari, kar a zo ana gudunka. Gani ga ka, ni da kai ne, ka ba mu labarin zuwanka.
Insha Allah, barkanmu da dawowa. A yanzu ga mu ga matashin da muke tare wanda za mu je kai tsaye domin mu ji sunan shi da ɗan takaitaccen tarihin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alabas.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya da amsa wannan gayyata da ke namu.
Yawwa, barka da zuwa.
Da ni da masu sauraro a cikin wannan shiri namu na Gani Gaka, za mu so mu ɗan ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To, sunana Abul Abbas Halliru Barnawa, wanda wasu suke kira na da Prince. Ni ne mamallakin kamfanin CEO Crown Difference Event.
Masha Allah.
Zai iya yiwuwa a cikin masu kallo akwai wa'anda na taɓa musu aiki, akwai wa'anda kuma suna ganin activities ɗin aikina. Zai iya yiwuwa kuma a cikin wa'anda suke kallo akwai wa'anda still akwai wa'anda ƴan uwansu wanda suke labarin aikin da ya Taƙaice, yawwa.
Ko masu jin labarin aikinka. A cikin wannan aiki naka, ta ya aka yi har ka fara yin wannan aiki naka, ko kuma in ce ta yanda har ka ji kana ra'ayin yin wannan aiki naka, har kuma cikin sa'a da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala ka samu kanka a ciki har kai nasara?
Eh to, gaskiya farko dai ba shi na fara ba. Na fara wani aiki ne, to cikin taimakon Ubangiji Allah ya ba a wancan ƙaddara na yake na cin abinci ba. Sai wannan. Kamar da wasa dai na fara koya daga wurin wani matashi a nan Barnawa, ana ce mai S Khalifa Barnawa. Shi ya fara janyo ni.
Da gurin shi ka fara?
Yawwara, shi ya fara janyo ni a harkan, ya fara koya min har ya zo ya yaye ni. Da yaye ni sai na fahimta wannan aikin idan na gyara shi, na tsaftace shi, zan ci abinci kuma zan taimaki wasu.
Masha Allah.
Yawwa.
So lokacin da za ka fara a wancan wanda ka bari, za mu iya cewa a'a, ka lissafa kamar babu abincinka a ciki ne, ko kuma wani abu ka hanga, ko kuma wani ƙalubale ka fuskanta a kan shi?
Eh to, shi wancan ɗin ba wai na bari ba ne a lokacin. Na ce ne bari in haɗa biyu in ga wanda na fi samun nasara a kai sai in tafi da shi. Sai Allah ya sa kuma na fi samun nasara a harkan decoration, sai na tsaya a nan.
To a cikin harkan decoration, wane ƙalubale ka fuskanta a ciki wanda ba za ka iya manta da su?
Eh, gaskiya akwai ƙalubalen da na fuskanta tsakanina da kwastoma na so ɗaya zuwa biyu, wanda su ne manyan wanda ba zan manta ba. To na farko shine wanda muka ɗan samu saɓani sanadiyan mai mota da ya mana delay. Saboda sometimes idan muka alƙawari da kwastoma, da yake shi ba kamar ɗinki ba ne. Ɗinki za ka iya disappointing ɗin mutum gobe ka mai abin shi.
Na fahimta. Shi kuma harkan decoration, lallai in aka sa shi to lallai ana so.
Shi kuma harkan a ranan da aka ce to in dai ya wuce ranan to bai da amfani.
Lallai ana Bai da amfani sosai.
A cikin wannan minute ɗin da ake son shi, in ya wuce bai da amfani.
Sosai.
Ba wani disappointing, ba wani uzuri ka ce gobe ka dawo ka ansa abin ka. A'a, rana ake samu.
Lallai a lokacin da ake so, a lokacin ake so.
Yawwara, ba wani uzuri. Yau kaga in tela ne in ya kwafsa ka, zaka je ka ɗauko kayan da kake da shi ka sa.
Sosai.
Amma mai decoration wata wajen nawa ana magana akan abu ɗaya, sai ka zo kawai ka yi disappointing ɗin customer ka dole.
Rana ɗaya lokaci guda sai ka disappointing, ba za a ji daɗi ba.
Yawwara. Wannan har ya kai ni ga har ya kai ni police station. Da ƙarshe dai aka sasanta. To shine ƙalubalen da ban taɓa har yanzu, kuma in na tuna, in yaran da cikin yaran da nake koya ma aiki, ina musu misalai da su wurin kiyayewa da cika alƙawari.
Masha Allah. To kuma wace irin nasara za ka iya tunawa ko kuma kake samu akan sabgar nan?
To gaskiya nasarorin sun fi yawa, su ne suke manta min da ƙalubalen ma da na samu.
Masha Allah.
Saboda nasarar farko da zan ce na samu shine aure.
Da shi kai aure.
Yawwara, yau na yi aure, ina cikin rufin asirin Allah.
Masha Allah.
Ina tare, ina ciyar da kaina, in ciyar da mahaifiyana da ƴan uwana da wasu abokan arziki ma.
Duk akan wannan dai harka taka.
Yawwara.
Wanda a da in za ka lura da yanayin society ɗinmu, ba su irin harkan decorations ɗin nan ba su ɗauke shi da irin muhimmanci kamar irin yanda sukan ɗauki irin harkan ɗinki ko kuma irin a'a bakanike ko kuma wani abu da sauransu haka ba. Ba su ɗauki harkan decoration da muhimmanci ba.
Eh, gaskiya ni ma dai farin babban yana daga cikin nasarar da na samu ma wannan maganar da kai, saboda da in dai ka ji an ce an yi decoration, zaka ga an ce kabila ne, ba Bahaushe ba. Yanzu misali in kafin zuwa na nan Makera misali, za ka ga ba mai decoration. Makera Kakuri ba wani Bahaushe mai decoration. Sai zuwa na za ka ga na koya ma wasu Hausawa wanda yanzu haka sun kafu, suna kuma kan koyar da wasu ma. Kaga yanzu aikin ya fara buɗaɗawa. Sannan kuma idan yau aka ci da a ce ba ma cikin harkan mu Hausawa haka, da haka zai ta zuwa wurin kabilun kuma ba zai yawwa zai ta wucewa.
Dama tana ta Ba a san kuma irin alherin da ke ciki wanda ake samu
Yawwa kuma mu muna kafin a shiga ana kallon ba za a iya ba ne.
Sosai, tabbas haka ne.
Kafin a kowane harka ma haka ne, ba ma decoration ba, kafin ka tsoro zai hana ka shiga.
Amma in ka shiga kuma in dai ka sa rai, ka za ka iya, eh, to insha Allah za ka ci sa'a.
Yawwara, in dai ka sare ka tsarkake ka tsarkake, yawwa to. Sai kuma babban abin da nake ƙara alfahari da shi a cikin harkan shine yanzu a shekaruna ban kai shekara 30 a duniya ba yanzu haka, amma akwai waɗanda suka girme ni wanda na koya masa harkan.
Wanda a ƙarƙashin ka ne suka koya kuma suke cin abinci.
Yawwara, yanzu kaga Last September na yi ma yara 15 freedom, mata tara, maza shida.
Masha Allah.
To kaga a cikin waɗannan freedom ɗin nan yanzu haka za su je aikin su ba tare da na sani ba. Za su je su samu abin da za su samu.
Su samu abin da za su Duk ta dalilin ka.
Yawwara, za ka ga wata a cikin wanda na koya ma aiki suka iya ba, yanzu akwai wanda suke da samun, in suka je aiki za su iya samun riban 200,000 mace.
Masha Allah.
Za ta iya samun 50,000. To ita ba wani takamaiman riba, kasuwanci ne ka sani, wanda a samu 20,000 ma, wani 30,000.
Yanayin dai yanda dai albarkan shi ta zo da sa'an da ka samu.
Yawwara, akwai wata yarinya mun gama hidiman freedom last year ɗin nan. Sati na shiga da ai da a ce kafin mata freedom ya ta kawo min aikin. To kuma sati na shiga bayan na mata freedom ya ta samu aiki 500,000.
Masha Allah.
Kullum ina tuna yarinyar nan, ina alfahari da ita. Ta samu aikin nan, ta je ta yi making ɗin shi ba tare da ta sa ni ba, da ita da abokan aikin ta na gama freedom. Ta yi making ɗin shi ta gama, ta samu riban 230,000.
Masha Allah. Kuma duk abin alfaharin ka ne wanda ta dalilin ka ne har suka samu wa'annan alheran da suke samu.
Yawwara. To wannan abin idan na tuna ina ƙara jin daɗi, kuma har gobe ina jin daɗi, wanda a yanzu haka ga akwai yara 50 wanda suke koya.
Eh, wanda su ma kana sa ran nan gaba.
Yawwara, nan da September again, shekara ɗaya ne dama, nan da September za a ƙara yaye kila su fi 15 wannan wannan yayin, tunda kaga inda sun kai 50.
za ka ƙara musu freedom. Masha Eh, tun daga Kusan mutum 50.
To kaga ba abin da zai hana a ci insha Allah in dai sun mai da hankali ba yaye sun fi 15 ba a ciki.
Sosai, tabbas ko haka.
Ka gane?
Tabbas sosai.
To shine.
Masha Allah. Kada dai ku sha'afa, muna nan a cikin shirin namu na Gani Gaka. Muna tattaunawa da Abul Abbas. Kar ku je ko ina. Ku bayyana mana ra'ayinku ko kuma buƙatar kawo aiki a gurin shi. Duk za ku iya kawowa cikin sauƙi insha Allah. Za mu je mu dawo mu ci gaba.
Rayuwar mace abin kallo, gobe ce muke tsumayi. Gani ga ka zamanin nan yana gudu, miye abin yi? Mun riga mun ɗauki tsarin da bai kama da mu da yayi. Inda yanzu gani ga ka, ka fayyace mana jiranka.
Barkanmu da dawowa daga hutun da muka je na ɗan takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna nan a cikin shirin namu na Gani Gaka, inda muke tattaunawa da Malam Abul Abbas. Malam Abul Abbas, a cikin yaran nan da ka ce ka yaye kuma wanda har suke samun ayyuka da yawa, wani lokacin su tafi su samu manyan ribobi, wani lokacin kuma yanayin yadda komai yake zuwa.
Na'am. Na'am.
Wane irin rana ne wasu ko kuma in ce yaran suke maka wanda kai karan kanka kake jin alfaharin cewa eh, yau ka yaye yara nagartattu?
To gaskiya Suna da yawa, amma zan faɗi kaɗan daga ciki wanda suke da muhimmanci. Yau ka san yanayin rayuwa yau da gobe. Yanzu za ka ga kamar yanzu misali lokacin bikina, suka buɗe wani group a cikin yaran da nake koya ma aiki. Suka buɗe wani group, suka haɗa contribution irin su a matsayin ogansu zai yi aure. Ban sani ba fa, wallahi sai gashi sun haɗa 200,000 contribution ɗinsu. Suna tunanin in suka ɗauki, in mutum ɗaya ya ɗauka abu ya bani gudunmawar shi zai mun kaɗan, sai suka haɗa kansu in secret.
Sai suka ce Gaba ɗayan ku.
Kawai sai na ga an sare da suka gama meeting ɗin su a group, kawai na ga an sa ni a group. Sai gashi an ce aka tura, aka kawo min kuɗi cash, aka ce gashi gudunmawan yaran kamfani. Na ɗaya kenan. Wannan abin in na tuna ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ina jin daɗi, yana daga cikin kyaututtukan da duk wasu gudunmawa da aka ban na biki na, wannan abin yana daga cikin abin da nake ƙara yawwara. Sannan na biyu, yau idan na tashi, yau da gobe idan na tashi ina buƙatan wani abu kuma ban da shi, wallahi wani ogana ko waye bana kira, zan iya kiran ɗaya yaron aiki na ɗaya in ce ban aran abu kaza zuwa kaza. Direct zaka ji ya ce to oga. Wallahi wallahi idan na shiga wani matsala ina neman aron wani abu, a cikin yaran aikin nan dai su ne suke take kira yawwara, ayi kawai, ayi komai flat, ayi komai ya wuce wurin, abin sai ya burge ka, na rantse da Allah. Sai kuma na uku, abin da suke ƙara burge ni yau, abin da zan je in yi a gun decoration, dukkan su duk wanda aka tura cikin wannan decoration za su yi, kuma za a yi tunani na yi. Kuma duk inda mutum ya je zaka ji ya ce wane shine ogana. Gashi yanzu fa sun iya aikin, za su yi, suna da yawwara, suna Alhamdulillah, in wani ne daman butulci ya samu, amma da yawwara zai ga kuma ya girme ni, ka gane, ya girme ni kuma still, amma ina da ya loyal har yanzu.
da riƙon da ka masa na amana.
Ina alfahari da wannan sosai sosai.
Masha Allah. To amma a yanayin yadda kake ɗaukan yaran aiki, na ga kana kai mazaunin Kaduna ne. To a Kaduna ne kawai kake ɗaukan yaran aiki ko a daga wani state ɗin ma za ka iya ɗaukan yaran aiki kuma ka koya masu?
Eh to, ka san yanda rayuwa ya canja, in dai har mutum ya ba ma boko muhimmanci, to sana'an da zai koya ma ya bashi muhimmanci fiye da karatun ma a wannan rayuwar da muke ciki. In dai har ka iya ba ma karatu muhimmanci, to ka haɗa biyu, ko kai 50-50, ko ka ba ma shi wannan sana'an muhimmanci fiye da karatu. Yawwara, in dai ba ka iya 50-50 ba, to kakka suke ka ba ma sana'an karatun muhimmanci ya fi sana'a. Yawwara, to shine yanzu aka ga wasu, akwai wani yaro na da ya tafi kwanan nan daga Birnin Kebbi, ya zo ya kama ɗaki dan kawai ya koyi decoration. Yanzu ya koma yana da cikin manyan masu decoration na Birnin Kebbi yanzu haka magana da ake yi. Akwai wasu yaran aiki na a Zaria, wasu na masu freedom, yanzu wasu na kan koya, kuma duk aiki idan zan yi a jihar Kaduna za su yi kuɗin mota su zo a ranar su koma suna koyan aiki. Sun ɗau mahimmanci sosai, sun ɗauke shi. To yanzu haka a cikin wanda na freedom su suke riƙe da Zaria. Ina alfahari da wannan. Dole in za a kira masu decoration biyar a Zaria, sai an sa yaran aiki na ɗaya a Zariyan nan.
Wannan abun farin ciki ne ai. Abun kuma murna ne.
Wallahi.
To a ƙarshen ƙarshe, wani shawara za ka ba matasa akan riƙo da sana'a da kuma shigowa a dama da su akan irin abin da suke ja baya da shi?
Yawa. Shawaran da zan ba da shine, babban dai shawara na farko uku ne, amma babban mai mahimmanci shine, kana matashi Allah ya baka dama, ba dan ka fi kowa ba, duk kuɗinka a duniya idan ka biyu ne. To kaga kam Allah bai bambanta halitta ka ba dan kai mai kuɗi ne, dama kawai ya baka. To sai kana matashi ya baka wannan daman, to ka taimaki mutane duk rintsi, duk kankantan daman da ka samu, ka taimaki wani ya zama wani abu. Saboda me? In ka taimaki mutane da yawa shine wataran idan kaddarar rayuwa ya zo maka ba za ka taɓa rasa abinci ba, saboda ka taimaki wasu. Amma duk wanda ka ga yau kaddarar rayuwa ya zo mai ya rasa abincin da zai ci saboda tsananin kaddara, to dama can biyar da lokacin da ya samu dama a baya bai taimaki kowa ba.
Sosai kuwa. Ga zahiri ma akan ka, tunda ɗaliban ka
Yau alhamdulillahi, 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 ba wanda yake sani, alhamdulillahi.
Kawai
suke abin da za su yawwara.
Gida za a yi, za a kashe.
Yawwara, su duk abin da za su yi in secret har in zo kuma
kai misali ne ma akan ka ma kenan.
Alhamdulillahi. To kullum ina to sai kuma shawara na biyu shine da shiga riƙe sana'an da mahimmanci in kana kowane abu da kake yi. Haka kamar yanzu mata, matasa mata, Misali, yanzu babban mai decoration a arewacin Najeriya mace ce. To yanzu ita da Allah ya bata wannan matsayin, idan ta huɗu ne? To shine yanzu alamu ne na kawai na jajircewa. In kika focusing akan goals ɗinki, Allah zai taimake ki. To shine daga namiji har mace, duk sana'an da zaka yi ka bashi muhimmanci, ka riƙe shi hannu biyu, zaka iya zama kamana ko ka zama wanda ya fi ni a gobe. Shine kawai wannan shine babban shawarar da zan ba ma duk wanda yake da sana'a ko kuma wanda bai yi ma, idan zai fara ya shiga da zuciya ɗaya da niyan idan ya samu dama zai taimaki wani, sai Allah ya taimake shi ma.
Masha Allah. Muna godiya da wannan lokaci da ka duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Gani Gaka. Ni da babban mai decoration, wato Abul Abbas, wanda aka fi sani da Prince Barnawa kenan. Ni Ali M Yarima na shirya kuma na gabatar nake ce mana sai wata rana.
Gani ga ka.